Lallai kyawawa ko kyautata mu'amala, wannan lamari yana da ginshiƙai, yana da tushe, yana da wato filoli da ya kamata mu lura da su domin ma'aikata su mu zamto masu kyawawan mu'amala. An karɓo da hadisi daga Abu Zar, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa ƙala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce da ni, ittaqillaha haythuma kunt, ka ji tsoron Allah a duk inda kake, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, kuma ka biye mummuna da kyakkyawa, wannan kyakkyawar za ta shafe mummunar. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, kuma kai mu'amalanci mutane da kyakkyawar mu'amala, da kyakkyawar ɗabi'a, da kyawun hali. Al'imamu Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi, kuma hadisi ne ingantacce. A nan za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambato mana ginshiƙan mu'amala, tushe na mu'amala, ƙa'idoji na mu'amala tsakanin bayin Allah Tabaraka wa ta'ala. Bari mu ɗau na farko cikin hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ittaqillaha haythu ma kunt, ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Wannan ɓangare na hadisin yana nuni ne zuwa ga wato asali da ake gina mu'amala tsakanin bawa da Allah, tsakanin bawa da mahaliccinsa. Ittaqillaha haythu ma kunt. Sai tushe na biyu, ginshiki na biyu, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, ka biye da kyakkyawan aiki. In ka aikata mummuna to ka biye da kyakkyawa, wannan kyakkyawan zai shafe mummunar. Wannan ɓangare na hadisi yana nuni ne zuwa ga asali na biyu da ake gina mu'amala tsakanin mutum da kanshi, tsakaninka da kanka, ta hanyar ka yi wa kanka tarbiyya akan abubuwa na falala, ka nisantar da kanka game da abubuwa marasa kyau na karanta, na ƙasƙanci a mahanga ta addini. Sai na ƙarshe, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, kuma ka yi mu'amala da mutane da kyawun hali, kyawawan ɗabi'u. Wannan yana nuni ne zuwa ga asali na uku, ƙa'ida ta uku wacce ake gina mu'amala tsakanin bawa da sauran halittu, da sauran 'yan uwansa. Kun gani kenan a wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambato mana usulul mu'amala, tushe na mu'amala tsakanin bayin Allah Tabaraka wa ta'ala, ko tsakanin bawa da mahaliccinsa, tsakanin bawa da kanshi, tsakanin bawa da kuma halittun Allah Tabaraka wa ta'ala. Da za mu lura da wannan, mu kiyaye, Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake mu. Saboda na farko an ce a ji tsoron ittaqillaha haythu ma kunt. Allah ya ce kuma wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wanda ya kiyaye dokokin Allah, Allah zai bashi mafita. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'ati, wanda ya kiyaye dokokin Allah, Allah zai kankare masa kurakuransa. Saboda haka mu kula da wannan, hakan nan tsarkake kawunanmu, na yi laifi, na yi zunubi, in yi ƙoƙarin gyarawa ta hanyar aikata wani kyakkyawan. Hakan nan idan zan yi mu'amala da mutane kuma in mu'amalance su da kyakkyawar mu'amala. Allah ya hore mana wannan baiwa, ya datar da mu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.